Assalamu alaikum, barkanku da sauraro. Kuna tare da ni a wannan shirin labarai na yau. Hukumar EFCC mai yaƙi da almundahanar kuɗaɗe a Najeriya ta kama jarumar fina-finan Kannywood Samha M. Inuwa bisa zargin wulaƙanta kuɗin ƙasar nan, wato ₦1. A wata sanarwar da hukumar EFCC ta wallafa a shafinta na X a yau Talata, ta bayyana cewa ta cafke jarumar ne bayan ɓullar wani bidiyo a shafukan sada zumunta wanda ke nuna Samha tana share mijinta da takardar kuɗin ₦1,000. Hukumar ta ce bata ɓata lokaci ba wajen ɗaukar mataki, inda ta kama jarumar domin amsa tambayoyi dangane da lamarin. A halin yanzu EFCC ta tabbatar da cewa tana tsare da Samha M. Inuwa yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike domin tantance gaskiyar lamarin. Hukumar ta ƙara da cewa da zarar an kammala bincike, za a gurfanar da jarumar a gaban kotu domin ɗaukar matakin da doka ta tanada. Kuma muna yi wa jarumar fatan samun sassauci daga hukumar ta EFCC. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin ƙarin labarai a nan gaba. Ni ne naku Bashir Sadiq, nake cewa ku kasance tare da mu a duk inda kuke. Wassalam.